محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da saduwa a cikin wannan shiri na Hikimar Musulunci, shiri mai tarin albarka. Kuma a yau za mu tashi ne akan shiri na 34. To, kamar yadda aka saba, gani tare da jagoran shirin, Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Akramakallah.
Barka dai, Barkamu da saduwa.
Barkamu da saduwa. To, muna nan dai akan bayanin Gidan daɗi.
aljanna. Haka yake. Haka ne, madalla. Lalle gidan daɗi ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Haka, akramakallah.
A bisa gaskiya, makon da ya wuce muna magana ne kan aljanna, ba mu gama ba.
Haka.
Lokaci ya yi irin halin nan nasa.
Na ƙarewa.
Na ƙarewa. Mun dakatar da abin nan bayani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai bar komai na bayanin aljanna ba, ya bayyana mana duk abin da yake cikin aljanna. Kuma ya nuna mana ita aljanna, in faɗi ne kake magana, tana da faɗi. In yawa ne kake magana, to tana da yawa. In yalwa ne na ni'imomin da suke cikinta, to da kwai yalwa. Duk wani abu da hankali zai kama da abin da hankali ba zai kama ba, duk akwai su suna cikin aljanna, kuma waɗanda za su dace da wato ɗan adam, za su dace da manufofinsa. Duk abin da yake tunanin ya samu a nan duniya, kuma watakila wata rana baya samu ɗin nan, a can ba makawa yana samu duk lokacin da ya tuna da shi.
Haka.
To, wata rana Sayyidina Abu Hurairata radiyallahu anhu ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama game da aljanna. Yake, ya manzo Allah, ka ba mu labarin aljanna mana, bayyana mana ya ginin ta yake. Yace masa, Abu Hurairata, aljanna gininta tubali azurfa, tubali zinariya, abin da ake damawa ana gini da shi kamar siminti.
Kamar siminti da yashi.
Yawwa, almiski, sai dai kanshi ne na almiski da launi kala na almiski, sai dai ƙarfin kuma ya fi duk abin da kake kwatantawa, yana kamawa, amma dai zahirin shi za a ce almiski. Hakanan kuma yashinta, kafin yashi, irin wato fulo ɗinta yadda aka yi shi, an yi shi ne da zumurrudi da zabarjad da yakutu, duwatsu masu daraja daraja kamar su diamond da sauransu, da wa'annan ne aka yi Sai dai na can suna ne ya haɗa su da na duniya, sun fi na duniya kyau, sun fi kuma quality.
fulo. Amma sun fi
Da wannan aka yi ta. Sannan kuma yashi ma ga baki ɗayanta zafaran ne, garin da ake takawa ana abun nan. Kuma duk minti guda sai an canza mata wato kala da ƙanshi da kyau kowane lokaci.
Gidan.
Gidan sai ka ga yana canzawa shi kadai, ya canza kama, ya dace da abin, duk abin da aka gani kuma za a ce, kai, wannan ba taɓa ganin irinsa ba. Sai an jima kuma a zo da wani wanda yake ba taɓa kuma ganin irin shi ba kuma har abada. Wannan abu haka yake.
Kenan, na'am.
To kuma wato mafi ƙarancin mutane a cikin aljanna, mafi wato mutumin da yake shine darajarsa ta can ƙasa ƙasa.
can ƙasa Banda manyan
Banda manyan mutane. Sayyidina Musa alaihi salam, yi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake, Musa ya tambayi Ubangiji, yace, ya Ubangiji, wane ne cikin bayinka shine na ƙarshen wato mazauna cikin aljanna? Ina so in ga abin da ka bashi.
Haka.
Yace da kwai wani ne wanda ya aka zo da shi can ƙarshe. Yanda aka yi, manzo Allah sai ya bada bayani, shimfiɗa yadda za mu gane abin.
Ya ce mutane da aka tada su daga kaburansu, dama farkon abin da za a yi, za a kai su filin hisabi. To ma'abota aljanna dama an shirya musu ababayen hawa waɗanda idan sun hau su za su tashi da su. Waɗannan ababen hawa su kansu saurinsu ya bambanta, haskensu kuma ya bambanta. Wasu ababen hawa da fuka-fukai saurinsu kamar kifta ido, kifta ido sun kai inda za a To na bayansu kamar walƙiya.
Ko walƙiya.
Kifta ido su ne na farko, sannan walƙiya, sannan kuma wa'anda ana kwatanta su da kamar taurari wanda yake tashi daga wani wuri yana kaɗawa ca ɗin nan. Wasu kuma suna kamar iska mai tsananin kaɗawa, irin iskan nan in ta kaɗa duniya za a ce za ta rushe gidaje, za ta Yawwa.
Gidaje da abin nan. Mai tafiya wajen kilomita 200 zuwa 300.
da fiye Yawwa, to irin wannan. Wasu kuma kamar tafiya irin dai na wato dawakai, irin kuma na mutane masu gudu, irin na mutane masu tahiya, har a zo kan waɗanda suke rafe da sauransu.
Sassarfa.
To ya ce na uta kuma dama babu batun hawa, za a koro su bisa kafa, za a koro su bisa kafa ɗin nan, su faɗi su tashi suna rafe, wasu suna kaza, har dai a je a zubar da su inda za a zubar da su. Mutanen aljanna kowa yana da haskensa, wani hasken shi kamar wato rana, wani hasken shi kamar wata, wani hasken shi kamar taurari, wani hasken shi kamar wato haske wanda zai haskaka wa mutum, yake tsawon shi kamar dabiniya, wani kuma hasken shi daidai da tsawon shi, wani hasken shi daidai da yatsan shi babba din na kafa. Akan haka suke tafiya. Shi wannan na ƙarshe mai ƙaramin haske ɗin nan, in ya haskaka mishi ya fara taku ɗaya, in ya rufe ya tsaya, haka yake har ya kai aljanna. Idan ya je can kusa da aljanna, shine na ƙarshe wanda za a tambaye shi, Ubangiji tambaye shi wannan, shikenan sai ya ce ai alhamdulillah na kuɓuta daga wannan wuta.
Allah.
Lokacin da ina tahiya wuta tana ƙasa da ni, nan warinta ya buga ni, nan kuma zafinta ya kaɗa ni, wato na rasa abin da zan yi. Na zo nan alhamdulillah ishe ni wannan. To ana nan sai a buɗe masa kaɗan ya ga yadda mutanen aljanna suke cikin shagali na daɗi da lafiya, komai ya ishe su. Sai a ce masa kana so, me kake so? Ubangiji da ka sa ni ciki wannan warinta har yanzu yana bi ni, wato wutan Har yanzu zafinta da warinta yana bi ni, ya ishe ni.
Zafinta. Ya ishe ni.
Ina so ka tura ni gaba kaɗan ya Ubangiji. To sai a sa shi gaba, a sa shi ciki. In ya shiga ciki sai a tambaye shi me kake so ne? Sai Ubangiji ai haka ɗin Ya ishe ni, an yi min komai.
Mun komai.
Ya ce masa yanzu in na baka kamar abin da na shirya na sarauta ga dukkan sarakuna a duniya tun farkon duniya har ranar tashinta, in na tara wannan abu duka da gidajensu da abin da suka mallaka da bayinsu da abubuwansu na baka, ya ishe ka? Ce Ubangiji kai ne fa Ubangiji, ka yi ba'a da ni, ka yi min izgili, yaya kenan Ubangiji, ina zan samu wannan? Ya ce a ina baka ka isa, ya ishe ka? Ya ce ya ishe ni mana ya Ubangiji. Ya ce to na baka shi, na ƙara maka kuma irinsa sau irinsa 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 sau uku, ya ishe ka? Ya ce ya Ubangiji ya ishe ni. Can ƙarshe ce masa to na baka shi, na ƙara maka kuma irinsa sau 10, wannan naka ne.
Duk daɗin duniyar nan da ake ji Aka haɗa mu na ƙarshe fa.
Duk daɗin duniyar nan naka ne. To To da aka zo da shi gaban gidan shi, ya ga gida, ya ga alama yake da haskuna abubuwa da gashi, sai ya fara sujada. Na ce to wannan ko na ga Ubangiji na ne. Aka ce masa ai wannan shine bene da Allah ya shirya maka, gida da Allah ya shirya maka, palace naka kenan, ba wai kaga Ubangiji ba ne.
Allah
Ce to abun mamaki. Yana tafiya sai ya ga wani babban mutum gashi nan, bai shi ba mala'ika ba, ba wani abu nan, amma gashi nan akwai ubba, sai ya tattara kaya yana so yi mishi sujada. Ya ce to wannan kuma mala'ika ne ko wane ne wanda Allah ya nuna mishi? Saboda aka ce masa ai wannan shine babban bayinka, wannan ɗin shine babban bayinka, a cikin bayinka.
Cikin bayinka shine babba.
Sai ya ce masa ai ni babban bawanka ne, kuma a ƙarƙashi na Ire-ire na dubbai suna maka aiki, aikinka ne, duk mallakanka ne, Allah ya baka. Sai a sa shi a cikin aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da bayani cewa ita aljanna duk waɗanda za su shigo a cikinta Allah yana ba su kyau irin na Yusufu, tsawo kuma irin na Sayyidina Adam alaihi salam zira'i 60, shekaru kuma dukkansu gaba ɗaya 'yan shekara 33 33, ba ƙari ba rage.
Shi kenan mutum ya tsaya a 33 34, ba ruwanka da zuwa can sama, ballantana kasala ya shiga
Ya tsaya a nan she 33 shi kenan, ba ruwanka da babu ballanta zaka ce wata rana kasala ko kuma ragwanci, babu.
babu, kana nan a saurayi
Sannan kuma duk mutumin da ya shiga aljanna, tufafin shi ba zai taɓa ganin tufafin ya tsufa ko ya riɓe ko ya dauɗa ba, domin tufafi lokacin da ake sa masa ma shi ba zai sani ba. Lokacin da ya nemi tufafi sai ga yana nan a jikin shi, yana cikin tufafin da yake so.
ya cikin tufafi,
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haka nan wanda yake cikin aljanna baya tsufa, baya mutuwa, baya tozartuwa, baya gajiya, baya bayan gida, baya fitsari, baya tofa yawo, ba majina, babu wani abu wanda zai dame shi a cikin rayuwar shi.
ba rashin lafiya,
Komai nasa daidai ne. Yana zaune idan ya sadu da wani wanda ya fi shi daraja, ya ga wasu abubuwa a jikin shi sun ba shi mamaki, sai ce a wannan kuma wani irin mutum, wani sarki ne daga cikin sarakuna, ko wani mala'ika ne, ko wani annabi ne. Nan Ubangiji kafin ya kifta ido ɗin nan ya dawo masa da irin abin da ya gani ɗin nan a jikin shi, ya ba shi kuma abin da ya fi shi, shi wancan kuma sai a saka masa gwargwadon darajarsa.
shi ma
To ka gani wannan yana daga cikin yanayi kenan na aljanna.
aljanna
Duk abin da rai yake so dai a nan akwai shi aljanna. Itatuwa ne, kayan marmari ne, menene, duk akwai su a cikin aljanna kamar yadda aka faɗa. Kuma kowane mutum yana zaton aljannarsa kenan babu wani abu daban, saboda duk abin da wato yana zaton wani ya samu, to shi ya riga ya samu.
haka
Saboda haka wato ana buƙatar mutum kar ya gaji da neman wato ita aljanna cikin duk abin da zai yi, ya yi ta ƙoƙari na wajen neman aljanna.
aljanna ta ƙoƙari
Kuma ƙoƙarin da zai yi shine kyakkyawar niyya, cewa yana bin Allah, yana bin umarninsa, kuma baya mantawa da godiya ga Allah Ubangiji wanda ya arzuta shi da wannan siffa na adamiya, kuma wanda ya halicce shi cikin ni'imar addini, ya arzuta shi imani da tauhidi, da kuma ya bashi ƙarfin ibada, kuma ya bashi ikon yin ibada. Irin waɗannan abubuwa duka mutum bai kamata ya manta da su ba. Kuma dukan addu'o'i da mutum zai yi, kar ya raina, don bai san addu'an da Allah zai karɓa ya biya mishi bukatunsa na duniya da lahira ba. Saboda haka aka ɓoye irin wannan addu'a cikin addu'o'i don ka yi su duka. Haka lokuta, lokacin da Ubangiji zai karɓi addu'arka a ciki an ɓoye maka cikin lokuta duka. Saboda haka ka kula da waɗannan lokuta duka. Kuma Allah Ubangiji ya tsara duk abin da za ka yi shi cikin asiri ya fi abin da za ka yi shi a bayyane a waje.
a waje
Saboda haka duk abin da za ka yi shi na ibada a cikin dare ya fi abin da za ka yi shi na ibada da rana, in dai ba a ƙarrara ba a ƙayyade a ibadan da wani lokaci na rana kamar azumi da aka ce da rana ne za a yi shi ba. In an ƙayyade ibada da rana kamar sallolin rana azahar da la'asar misali, da kuma irin azumi wanda aka, da kuma ayyukan hajji waɗanda ake yin su da rana, to wayannan dama fixed abin nan ne, worship ne, ba za a canza su ba.
azahar da la'asar
Amma sauran abubuwa da na nafilfilin alheri da kake yi, ya kamata ka zaɓi asiri kuma ka zaɓi dare lokacin da ba wanda zai ganka.
na fifili
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aljanna yadda aka faɗe ta haka take, amma darajojin da suke cikinta sun bambanta. Saboda haka ana buƙatar mutum ya yi ƙoƙari ya samu daraja ta ƙoli, daraja ta sama.
Ta yaya za a samu? An ce idan aka saka mutane a cikin, an sa mutane aljanna,
haka,
za a zo da makaranta Ƙur'ani, a ce kowa ya hau inda karatunka ya ƙare, nan gidanka yake. To kaga a nan an kwaɗaita mu da mu karanta Ƙur'ani sosai.
Kaga daraja Sosai.
Duk aya daraja ce. In ka karanta wannan aya, sai a kai ka darajar da take gabanta. Ka karanta wannan aya, to duk inda karatun mutum ya ƙare, nan wato darajarsa take. A taƙaice, su makaranta darajojinsu suna farawa daga 1 har zuwa 6,200 da, aha, 6,000.
Ayoyin Alkur'ani.
6,214 a wata riwaya. Dairahu, wato dairahu, dairahu shine ma'ana 6,214. Wato waɗannan darajoji kenan na mutum guda wanda ya haddace Ƙur'ani duka.
Ya samu wannan.
Ya samu wannan. Wannan kamar wato abu ne wanda yake za a bashi. Daɗin abu kuwa, hankalin nan na mutum gobe a lahira zai koma sabonsa da ƙarfinsa da kaifinsa, da abin da ya haddace ɗin koma yana da ɗan kokonto a ciki, wannan kokonto zai gushe, zama dai ya san abubuwa inda suke. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka dinga yin karatu har ka haddace ayoyi masu ɗimbin yawa, musamman ma ayoyin da suke cikin surorin da ake karanta su cikin sallah, kamar abin da ake ce musu, wato abin da muke ce masa al-mufassal, daga Suratul Hujurati zuwa ƙasa.
Zuwa ƙasa.
Zuwa ƙasa. Hizbi kamar dai a taƙaice ce hizbi kamar 8 ko kuma hizbi kamar 10. Hizbi 10 sun tara ayoyin da sun ninkin ayoyin sauran surori na Ƙur'ani. Saboda haka mutum ya yawaita irin wannan. Wannan ba ina nufin ya taƙaita karatun shi a wajejen nan ba, a'a, ya ci gaba da karatu har ya gama duk abin da ake so ya samu. Kuma Ubangiji da ikonsa, ka gani wannan wajen darajojin aljanna, wajen lada kuma wani lokaci sai ka karanta sura guda ƙarama, sai a baka lada na ɗaya cikin ukun wato Alƙur'ani. Misali kamar Qul huwallahu ahad, ka karanta ta kafa ɗaya, sai a baka sulusin Ƙur'ani.
Kafa ɗaya.
Kafa ɗaya, sai a rubuta maka ka karanta hizibi 20. To kamar misali abin nan, Qul ya ayyuhal kafiruna, sai a baka wato rubu'i.
Ɗaya bisa huɗu.
Sau huɗu. In ka ajiye Qur'ani sau huɗu, sai a baka ɗaya, kashi ɗaya ka yi shi kenan.
Kuliya.
Kuliya, hizbi 15. Haka nan iza zulzilatil ardu zilzalaha, hizbi. To haka nan dai wasu surori daban ka karanta su ɗaya, ka karanta Qur'ani gaba ɗayansa, kamar Fatihatul Kitabi. In ka karanta ta, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. To kafa Qur'ani kafa ɗaya kenan, khatma guda wajen lada. To wannan ka gani, musulmin da ya san waɗannan abubuwa, bayan da za a iya bar shi baya.
Ƙofofi.
Ƙofofi da yawa na shiga aljanna ɗin, ƙofofi da yawa. Mun sani dai gwargwadon godiya ga Allah shine gwargwadon yawan ibadan mutum. Gwargwadon wato yawan ibadansa shine gwargwadon godiyarsa. Gwargwadon godiyarsa ko shine gwargwadon samun yardar Allah, wanda zai sa shi ya cancanci ya shiga aljanna. Idan mutane sun shiga aljanna, kamar yadda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wa'annan ni'imomi duk an ba su. A nan sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi musu wani tajalli, ya yaye musu wani hijabi, ya nuna musu wani haske, ya tambaye su, ce musu, me kuke so in yi muku ne, ya kuma zauna aljanna?
Duk wannan bayan wannan kyautan da aka yi.
Duk wannan bayan duk wannan kyauta da aka yi, me kuke son yi muku? Sun ce muna neman yardanka. Ya ce musu, sai ce musu, ai yarda na ita ce ta kawo ku inda kuke ɗin nan, ku nemi wani abu daban. Su ce, ya Ubangiji, ai duk tunaninmu da burinmu da duk wani abu da muke wato son mu samu a cikin hankulan mu ya ƙare.
Mun riga.
Sai ce to ai akwai abu guda wanda yake ba ku samu ba, shine gani na. To za mu jinkirta batun gani shi kuma bayan mun gama a wannan mako, a mako mai zuwa sai mu sa batun gani.
Haka, haka. Haka.
To a nan ne Allah Ubangiji ya nuna musu cewa ai suna iya samun daman ziyartarsa. Wata rana Abu Hurairata yana tafiya a Madina, sai ya gamu da Sayyidina Sa'id ibn al-Musayyab.
Haka.
Suka yi hira, ya yi mishi abin da ran shi ke so. Sai Abu Hurairata ya ce masa, ya a Sa'id, Allah ya haɗa ni da kai a cikin kasuwan aljanna. Ya ce kasuwan aljanna? Ya ce eh, kasuwan aljanna ba a kasuwarta.
Ba ma aljannan ba kuma a kasuwarta.
Ya ce kamar yaya kasuwan aljanna? Ya ce masa ai da kwai kasuwa a cikin aljanna wanda mazauna cikin aljanna Allah na ba su daman su halarci wurin kowace rana, ranar juma'a, kuma za su zauna a wurin duk tsawon juma'a ɗin nan, kimanin tsawon duniya, tsawon juma'a a duniya, wato kimanin awa 20 da abin nan huɗu suna zama a cikin wannan abu, lokaci ya ƙare kamar lokacin bai fara ba, saboda tsananin shauƙinsu na su ci gaba da irin wannan ni'imomin da suke gani suke samu a cikin wannan kasuwan.
Su je su huɗu zama.
Ya ce masa a wannan kasuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayani, duk mazauni aljanna ranar juma'a za a ba shi dama ya je wannan kasuwan. Idan aka je wannan kasuwa, annabawa da manzanni da siddiƙai da shuhada'u da muminai da salihai da dukkan tarsashin waliyan Allah ga baki ɗayansu muminai duk a wurin suke a wannan kasuwar.
Kaf a wannan kasuwan,
Wasu an shirya musu kujeru na haske suna zama a kansu, wasu kuma aka shirya musu kujeru irin wato na durru ko yakutu, ko kuma kujeru irin na azurfa na zinariya, ko kuma dai kujeru na wato wasu abubuwa masu daraja, duk da an shirya musu, kowa an ajiye shi inda ya kamace shi, na duniya.
kamar dai taro irin na duniya, ga na shugaban ƙasa, ga irin kujerunsu daban, ga wa'innan ministoci nasu daban, har dai zuwa kusan
Ga yawwa to shi ne ga ƙwarai kuwa ƙwarai. Sannan akwai wasu kuma waɗanda ga sunan an yi tuddai irin na almisku da su zafaran da abubuwa masu ƙanshi suna nan tudu tudu tudu, su ma an shirya su wurin zama ne. A nan sai Allah Ubangiji ya sa wani ruwan sama ya fara sauka a kansu. Wannan ruwan sama duk ƙanshi ne, ba ruwa ba ne, duk ƙanshi ne kamar yadda mu, a'a ba mai duka ba ne.
ba mai duka ba ne.
Nan duniya sai mu ɗauki kwalban turare muna ta fesa, muna ta yafawa, muna ta kokowa, wani lokaci ya fita yadda muke so, wani lokaci kuma ya ƙi.
Bulbulawa, eh, wani lokaci
To ba haka ba ne, kowa inda yake turaren zai zo ya same shi yadda ake so. Bayan wannan ƙanshi ta samu, sai Allah Ubangiji ya sanya duk mutum a canza mishi kama fiye da na da kyau, kyawun jiki, kyawun fuska, alamun wato me za a ce, alamun lafiya, isasshen lafiya a jikin mutum.
lafiya a jikinsa
An jima kaɗan sai a sake tufafi iri-iri. Bayan waɗannan abubuwa duka an samu, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce musu da har yanzu bata ƙare ba, da kwai abin da ba ku samu ba za ku samu idan kuka kai matsayin izinin ziyara na Ubangiji.
gani ta
To, mutanen nan cikin wannan kasuwa can ƙarshe sai a ce musu kowa ya ga abin da yake so ya ɗauka.
a kasuwan.
Sai a shiga a kasuwan. Ba biyan tamani, sai dai gwargwadon abin da niyyarka take kamawa. Shi yasa a har a wurin waɗanda ba su da ilimi suna neman waɗanda suna da ilimi, da Allah me ya kamata mu zaɓa?
Me ya kamata in karɓa? Allahu akbar.
Ga abubuwa suna nan da yawa, to me ya kamata mu samu? To idan kowa ɗiba yanda yake so fiye da abin da yake zato, sai mala'iku ko kuma 'yan aike nasu waɗanda dama an shirya su, su halayensu irin na mala'iku ne, Sai a ɗebo waɗannan abubuwa, waɗanda abubuwa manya-manyan jiragen ruwa ko kuma jiragen sama za su iya ɗebo ba, su waɗannan sai a kwashe duk a kai wa wannan mutum, a kai gidansa.
Tattaya, eh, A bi ka da shi. Banda wanda kake da shi a gidanka.
Ba banda wanda yake da shi kuma ana sakawa kullum, sai a kai masa. Idan ya zo, iyalan gidan duka Allah zai ba su ikon su gan shi, su zo su tare shi, kowa yana farin ciki da zuwan. Sai su ce masa, matan shi su ce masa, wallahi Allah Ubangiji ya ƙara maka kyau, ya ƙara maka ƙanshi, ya ƙara maka wato komai da komai na ni'ima, na bara, da kyawun fuska, kyawun jiki da kuma ƙanshi fiye da yadda muka rabu da kai. Ta yaya aka samu wannan? Ishe to ai kuma gashi nan mun zo mun same ku kun fi da kyau. Haka yake. Kaga wannan ni'ima, Ni'ima kan ni'ima.
Ni'ima kan ni'ima.
Baicin wannan, a kasuwan abin da suke samu, duk mutumin da yana da wani aboki ko yana da wani mutum da yake so ya gan shi, Zumunci, sai ya gan shi a wannan kasuwa, sai su sadu.
Zumunci kenan.
Kuma duk inda suka sadu ɗin nan, Allah ya maida shi wuri ne na zama na ni'ima da na jin daɗi. Kowannensu yana ganin yana zaune ne a cikin mulkin kansa. Kowane ɗaya a cikinsu yana gani inda yake ɗin nan nashi ne, ba tare da kuma ya tozarta inda abokin shi ke ba. A nan suna ci, suna sha, suna duk a neman duk abin da suke nema, ana kawo musu, ana musu hidimomi, baicin waɗancan abubuwa da aka yi cikin jama'a. Har ka gama da wannan mutumin da kake so ka gan shi, wanda kake so ku yi hira da shi, fiye da a nan duniya. A nan duniya hiran da kuke yi duk daɗinta, da kwai abin da yake damun ka can cikin zuciya.
Ƙwarai, wanda ma ba za ka iya faɗa.
Ba za ka iya faɗa ba. To amma can zuciya ba komai a cikinsa.
Sol.
Sol, an cire duk wani abu na tashin hankali. Saboda haka ma in ka ga wani abu a cikin aljanna a jikin wani mutum ko kuma tufafi ko kuma wani abun nan wanda ranka yake so, kafin tunaninka ya kare sai ka ga abin yana jikinka, ka zama kai ne mai abun. Sai wani ne dai ya yi sha'awarka, ba kai za ka yi sha'awar wannan abun ba. Ubangiji ya yi wannan saboda me? Saboda ya cire duk wani abu wanda zai tada hasada. A nan duniya abin da yake kawo fitina tsakanin mutane, ai wani yana ganin ni'ima hannun wani, shi baya samu.
Shine kawai yake
Shi ne kawai abin da ya kawo fitina. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin addinin shi ya zo da batun zakka, ya zo da batun sadaka. Don me? Don a rage kaifin wannan hasada. Kaga mawadata wayanda Allah ya ba su arziki, idan suna fidda zakkar abin da Allah ya ba su daidai, idan suna ba da haƙƙin abin da Allah ya faɗa a bayar ɗin nan, suna ba da shi, suna ba da daidai, ana gode ma Allah akan ni'iman da ya bayar, ai ba za a samu fitina tsakanin masu abun da waɗanda ba su da abu ba.
Wannan gaskiya ne.
To rashin fidda zakka da rashin tausasa ma waɗanda ba su da abu a cikin tarayya shi ke kawo waɗanda suna ƙoƙarin su samu arziki ta hanyar da ba daidai ba. A yi caca, a yi zamba, a tsare hanya, a yi sata, a kashe mutane, a karɓe abunsu, a yi 419, a yi zamba-zamba iri-iri cikin komai da komai. Yana faruwa ko ba haka ba?
Yana faruwa.
A aljanna babu irin wannan.
Akar makalla, da lokaci yayi.
Ayya, to a To goron shiri dai a nan, abin da ya kamata mutum ya gane, mutum yana da burin ya gina gida mai kyau, ya hau abu mai kyau, ya samu aure mai kyau, ya zauna a cikin duniyar salami lafiya, ko ba haka ba?
Sai goron shirin.
Ba wanda baya son wannan. To muddin mutum yana son wannan, ko a nan duniya yana iya shiryawa, shine ya yarda da abin da Allah ya raba mishi. Duk burin shi ya kai shi ga lahira, can Allah zai bashi abin da yake so. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya yarda da abin da Allah ya raba mishi kuma ya gamsu da kaɗan ɗin da ya bashi, Allah ma zai gamsu da kaɗan ɗin na ibada da zai yi. Sannan kuma mutumin nan a nan duniya Allah zai bashi wadatan zuci har ya rayu kamar shi ne mafi kowa wadata.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalla, mun gode. Anan da mu tsaya, sai kuma sati insha Allah za mu karasa wannan
batu na abin da yake faruwa cikin aljanna na ganin Ubangiji.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, anan da mu tsaya, sai kuma wani lokaci insha Allah zan sake gayyatar malam inda zai kawo, za mu sake kawo wannan shi namu na hikimar musulunci. A madadin malam ne nake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.